السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjinawa su tabbata ga Allah Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Alhamis 27 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 28 ga watan 4, shekara 2022 miladiya in saha. Muna godiya ga Allah Ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Kamar da bayani ya gabata, in Allah Ta'ala ya yarda, a yau ne ƙarshen za a rufe tafsiri, sai kuma wata shekara idan Allah Ta'ala ya nuna muna. Allah Ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya karɓi ibadunmu, addu'o'in da muka gabatar a cikin darare tun daga farkon Ramadan har zuwa wani lokaci, Allah ya karɓi ibadunmu, addu'o'i kuma Allah Ta'ala ya biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Idan ba manta ba, muna wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. A jiya mun tsaya aya ta 18. Idan Allah Ta'ala ya yarda, za mu tashi aya ta 19. Allah Ta'ala yake cewa: ya ahlal kitabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل، يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. فقد جاءكم بشير ونذير. والله على كل شيء قدير.
Allahu tabaraka wa ta'ala yake cewa: ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, Yahudu wan Nasara, qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzanmu ya zo muku, shine Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya zo maku yubayyinu lakum, domin ya bayyana maku, ya maku bayani, ala fatratin minar rusuli, akan fatara da aka samu. Fatara shine lokaci da aka ɗauka mai tsawo babu manzo, babu annabi. Tsakanin Annabi Isa, bayan ɗokewar Annabi Isa, babu wani annabi da Allah Ta'ala ya aiko sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka an ɗauki shekaru karnuka masu yawa babu manzo, babu annabi. Allah Ta'ala yake cewa don haka wannan manzo ya zo muku ne muku bayani akan wannan fatara da aka samu, tsawon lokaci da aka ɗauka babu manzo, fataratun minar rusul, rashi da aka samu na ɗan aike daga Allah. An taqulu, ai Allah taqulu, kar ku zo ku ce mun ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Kar ku zo ku ce ai ba wani ɗan aike, ba wani mai bushara ko mai gargaɗi da ya zo muna. Za ka ba ku da wani uzuri da za ku kafa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala ya aiko shi da sako, kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya faɗa, kamar yadda muka faɗa a jiya, the Book of John chapter 12 verse 14 to chapter 16 verse 12 to 14, cewa "I have yet many things to say unto you, but you cannot bear them now. Howbeit when he, the Spirit of truth, is come, he will guide into all truth. For he shall not speak for himself, for what he shall hear, he shall speak. He will guide you into all truth, and he will glorify me." Cewa ya zan akwai abubuwa da yawa da ya kamata in sanar da ku, amma ba za ku iya ɗaukar su ba a yanzu, saboda lokaci ya yi da Allah zai tafi da ni, zai ɗauke ni. Amma idan shi wannan ruhin nan na gaskiya ya zo, shine Annabi Muhammad sallallahu zai shiryar da ku duka Zuwa ga hanya ta gaskiya, kuma zai girmama ni. Annabi Isa alaihi salam yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam will glorify me, zai girmama ni, zai darajanta ni. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai ne annabin da ya zo da saƙo na tsarkake Annabi Isa. Ana cewa Annabi Isa Allah ne, Rasulullah ya ce a'a, Annabi Isa manzon Allah ne, annabin Allah ne. Mutane suna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, a'a, Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Annabi Isa manzon Allah ne, bawan Allah ne. Yahudawa suna cewa Annabi Isa ɗan zina ne, subhanallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da saƙo cewa Allah mai iko ne akan komai. Ai ya halicci Annabi Adam babu uwa babu uba, ya halicci na Hawwa babu uwa. Allah mai iko ne ya halicci Annabi Isa babu uba. Don haka shi yasa Annabi Isa ya ce idan wannan mai ruhi na gaskiya ya zo, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zai girmama ni ya darajanta ni. Shi yasa kake ganin a cikin musulunci muna da sunaye masu Isa Isa da yawa. Idan aka ce maka ka nemo masu Isa a musulunci ka ƙirga su, ba za ka iya ba. Waye ya zo da saƙon cewa Annabi Isa mai daraja ne? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za ka samu a cikin mutane, a cikin matanmu muna samu 'ya'yanmu suna Maryam. Yanzu a cikin matan nan Allah kaɗai ya sani wadda take da suna Maryam. Don Allah ina roƙonku, duk mai suna Maryam ta ɗaga hannunta. Maryam ɗaya, Maryam biyu, Maryam uku, Maryam huɗu. Allahu akbar, a takbir. Wannan wace ce Maryam? Ita ce Mary alaihi salam, the mother of Jesus Christ. Har ma sura Allah ya sauka a cikin Alkur'ani mai suna Suratu Maryam, the chapter of Mary. Saboda me? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, Annabi Isa ya ce idan shi wannan mutum ya zo zai girmama ni. A cikin Alkur'ani an ambaci sunan Annabi Isa ya fi 45, so 45, more than 40 times Allah Ta'ala is repeating the name of Jesus, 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 including his mother. Don haka wannan yake nuna lalle wane ne wannan spirit of truth? Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gashi ta bayyana, muna da mutane masu Isa. Yanzu mutanen da muke suna Isa a cikin Kiristoci ba ma ba ka samu ma mai suna Isa, ba su. Amma a musulmai ga san da yawa. In ka Mary, suna sa Mary, amma in aka ce ka nemo Mary a cikin Kiristoci an baka aiki. Amma yanzu ka kalli nan, anan kaɗai taron nan an samu akalla mutum mace huɗu da take da suna Maryam. Wasu na zuwa. Idan aka ce ka zagaya ka nemo mata 100, a cikin awa 1 za ka samu su masu suna Maryamu. Wace ce wannan Maryam? Mahaifiyar Annabi Isa. Don haka Allah yake cewa manzon nan ya zo maku, ya zo maku fa domin ya maku bayani tsawon lokaci da aka ɗauka ba ta da aike ba. Kada fa ku zo ku ce mun ai ba wani mai bushara ko wani mai gargaɗi da ya zo maku. Allah ya ce faqadi, haƙiƙa, indeed, certainly, ja'akum bashir nadhir, mai gargaɗi, mai bushara, mai gargaɗi ya zo maku. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Malamai suka ce fatara, mai ake ni da fatara? Shine suka ce ai ba'da muddatin tawila, tsawon lokaci da aka samu baina irsalihi wa ba'da baina irsalihi wa Isa ibn Maryam, tsakanin Annabi Isa, Jesus alayhi salam, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda malamai sun yi saɓani. A wasu suka ce shekara 400, wasu suka ce shekara 300, wasu suka ce shekara 500. Amma akwai wanda aka samu cewa tsakanin wato Annabi Isa alaihi salam, bayan wucewa Annabi Isa alaihi salam da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce an samu shekara 620, shekara 620. Don haka sai ya zamanto kaga wannan lokaci da aka domin an haihi manzon Allah sama 571, wato shekara 571 aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan bayan Annabi Isa, bayan Allah ya ɗauki Annabi Isa da shekara 560 da 71 aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka an ɗauki tsawon lokaci. To shine Allah ya ce kada fa ku zo ku gaya mu haka. Don haka faqad ja'akum bashirun wa nadhir, haƙiƙa mai bushara mai gargaɗi ya zo muku, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta aikata wa idh qala Musa liqaumi.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم.
Na'am.
إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Ya qaumi.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Qalu ya Musa.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Qala rajulani.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Qalu ya Musa.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Qala rabbi.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Qala fa innaha.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس
على القوم الفاسقين. الله تبارك وتعالى yake cewa wa idh qala Musa liqaumihi, ka tuna ya Rasulullah, ka ambata ya Rasulullah lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ma mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya mu akan ku. Allah ya muku ni'imomi. Annabi Musa yana tunatar da mutanensa Yahudawa cewa fa Allah ya muku ni'ima. Daga cikin ni'imar, id ja'ala fikum anbiya, yadda yayin da Allah ta'ala ya sanya annabawa da yawa daga cikinku. Allah ta'ala ya aiko annabawa da yawa a cikin Bani Isra'il. Wa ja'alakum mulukan, kuma Allah ta'ala ya sanya ku sarakuna. Domin Annabi Dawud cikin su yake, Annabi Dawud alayhi salam cikin su yake. Annabi Dawud gashi manzo, gashi annabi, sannan kuma gashi mai mulki. Sannan Annabi Sulaiman cikin su yake. Annabi Sulaiman yana daga cikin mutanen da suka mulki duniya. Annabi Suleiman ya mulki duniya. Allah ya ba shi mulkin da bai taɓa ba kowane irin annabi ba. Domin ya yi addu'a ya ce, Rabbi gfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya ce, Allah ka bani mulki wanda baka taɓa ba kowa irin shi ba. Allah ya ce, fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. النبي سليمان عليه السلام ya roƙi Allah, Allah ya bashi mulkin da ba a taɓa irin shi ba a duniya, ba za a yi ba kuma an gama da gare shi, kafin shi ba a yi ba kuma bayan shi ba za a sake yi ba. Don haka Allah ya hore mai aljannu, zai kama aljannu in suka mai laifi ya ɗaure masu, ya masu duka. Amma yanzu kana gani yadda suke wahal da mu. Amma Annabi Suleiman Allah ya hore mai dukkan gara aljani, Annabi Suleiman zai iya hukunta shi. Sannan kuma Allah ya hore mai iska. Iska, wannan iska da ka gani, kawai zai zauna a kafet ko a wani abu, iska ya ɗauke shi. In kana da buƙata ka zo ka ce da Allah Suleiman ka taimaka mun, zan yi tafiya waje kaza, sai ya ce iska a ɗauke shi a kai shi. Nan take zai ɗauke kai ka cikin iska. Allah ya ce guduha shaharun wa rawahuha shahr. Safiyanta daga 6 o'clock zuwa 12 tafiyan wata ɗaya na jirgi iskan kenan. Sannan daga 6 zuwa 6, 6 hours, every 6 hours na tafiya iskan, to equivalent to one month tafiya na mota ko jirgi saboda gudunta. Allah ya hore ma Annabi Suleiman. Allah ya ce wannan kyautar ce muka baka. Don haka Annabi Suleiman alayhi salam da shi da Annabi Dawuda suna ciki. Don haka Annabi Musa yake tuna masu ni'imar da ya masu. Gashi Allah ya baku annabawa, gashi Allah ya sama ku mulukan, sannan wa ataku, ya baku ma lam yu'ti ahada min alamin. Allah ya baku abunda bai taɓa ba wani ba Daga alamina. Alamina a nan shine mutanen zamanin su kafin zuwa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Amma bayan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi, Allah ya ce mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi, Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafi alkhairin al'umma da Allah ya fitar domin mutane, don albarkacin mutane masu samu albarka. Don haka mu ɗin nan ba ana da alami a nan, ba ana nuhin duniya ba, ana nuhin alam, ana nuhin nation and world of tribe of Israel. A lokacin ana magana mutanen da suke zamani. Amma bayan aiko manzo Allah sama, wannan al'umma ita ce mafi alkhairin al'umma. Don haka Allah ta'ala yake, Annabi Musa ci gaba da gaya masu, ya qaumi, kaga bayan an gaya masu ni'ima, ai kaga sai ka gode ma Allah, duk umarnin da Allah ya bayar zaka bi. Sai ce to ya qaumi udkhul ardal muqaddasa, ku je ku shiga waccan ƙasa tsarkakakkiya, allati kataba Allahu lakum, wanda Allah ta'ala ya wajabta muku shigarta. Wala tartaddu ala adbarikum, kada ku juyo akan sawayenku, kada ku ki shiga. Idan kuka yi haka fatan qalibu khasirin, za ku juyo taɓaɓɓu. Kaga duk da ya kamata a ce Allah ya ba da umarni a je a shiga ƙasar, maimakon ga ni'imar da aka masu su yadda, sai suka ce qalu ya Musa, kai Musa, inna fiha qauman jabbarin, a cikin waccan ƙasa akwai mutane ƙatta, ɗirka ɗirka, manya manyan mutane masu ƙarfi. Wa inna lan nadkhulaha, kai Musa, mu har abada ba za mu shiga wannan ƙasa ba, hatta yakhruju minha, har sai sun fita. Fa in yakhruju minha, idan sun fita kam, to wallahi fa inna dakhilu, da za mu shiga, amma ba za mu kai kamu wajen mutuwa ba. Qala rajulani, sai aka samu mutane guda biyu daga cikin su. Idan ba ku manta ba, a baya Allah ya ayyana cewa a samu mutane 12 wakilai da za a je su yo leƙen asiri, su yo leƙen asiri a waccan ƙasar. Da suka je suka gano suka dawo, a ciki aka ce duk abin da suka gano kada su ba kowa labari. Amma mutum biyu kaɗai ne suka riƙe wannan alƙawali, shine Yusha bin Nun da kuma Kalib. To su biyu ɗin nan da suka riƙe alƙawali, su ne suka ce rajulani, mutane guda biyu, Yusha bin Nun da kuma Kalib, suka ce minal ladina, daga waɗanda ya khafuna, waɗanda suke jin tsoron Allah, an amallahu alaihima, Allah ya masu ni'ima. Daga cikin ni'imar da ya masu, domin shi Yusha bin Nun bayan rasuwar Annabi Musa shi ya ci gaba da jagoranta al'umma, shi ya ci gaba da jagoranta al'umma. Don haka Allah ya masu ni'ima. Suka ce masu, haba yan uwa, udkhulu alaihimul bab, ku shiga ta ƙofar, ku je ku shiga. Fa idza dakhaltumuhu, idan kuka shiga wannan garin, fa innakum galibuna, haqiqa ku za ku rinjaye. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ga Allah ne ya wajaba ku dogara in dai kun kasance mu'minai. Kaga waɗannan mutane Allah ya musu ni'ima, gashi suna da tauhidi, tawakkali, cewa duk girman waɗannan mutanen, tunda Allah ya ba da umarni a shiga, kar ku ji tsoro, kada ku ji tsoron su, za Allah zai ba ku rinjaye a kansu, ku je ku shiga. Amma duk da wannan nasiha da suka yi, suka ce kai, qalu ya Musa, kaga babu girmamawa. Banu Isra'il, waɗannan mutanen ka bar su kawai. Shi yasa Allah ya ce afa taqma'una an yu'minu lakum, yanzu wai ku musulmai kuna tsammanin Yahudawa za su aminta da ku, su imani da ku, wa qad su imani, wa qad kana fariqun minhum, bayan wasu ɓangare daga cikin Yahudawa, yasma'una kalam Allah, suna sauraron magana Allah fa, sun ji magana Allah, domin sun ce ba za su yi imani da Musa ba sai sun ji magana Allah. Annabi Musa ya je da su, suka ji magana Allah, suka ce kai Musa, mu fa wallahi fa Allah ne ya hito ya bayyana mu gan shi, ba mu yadda ba, mu sani ba ko wani aljani ne ya ɓoye a baya. Allah ya bayyana, nan take Allah ya sa tsawa ta kama suka mutu. Annabi Musa ya roki Allah cewa Allah a raya su, in ni koma akwai matsala. Allah ya raya da su. To da haka waɗannan mutanen kangararrun mutane ne. Kana gani a cikin suratul Baqara, marokon idan suka zo sai ce ya Musa ud'u lana rabbaka, marokon su ce ud'u lana rabbana, marokon su ce ya Musa ka roƙa mana Allah Ubangijinmu. Amma ina ba da su ba, ud'u lana rabbaka, saboda iskanci, ka roƙa mana Ubangijinka ban da su. To yanzu a nan ka kalli abun rashin kunya, ya Musa ba girmamawa. Shi yasa wannan al'ummar Allah ya mata tarbiyya. Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da, kada ku sanya kiran manzon Allah Kamar yadda kuke kiran sashen ku, yadda kake kira wannan Abubakar, wannan Umar, wannan kaza, kar ku zo ku ce ya Muhammad. La, Allah ya mana tarbiyya, sai dai a ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Da haka idan ka ji an ce ya Muhammad, to wani ba kauye ne, yana kauye, bai san annabi ba. Amma sahabbai da suke tare da annabi, Allah ya ja kunnen su. Shi yasa abun ya zo muna mu a nan, ya zo muna matsayin mu na musulmai, ya zama to har babban mutum ba a kiran suna ne. Yanzu kaga Buhari, in aka zo gabatarwa ba za a ce shugaban kasa Buhari ba, sai a ce His Excellency the President of Nigeria, sai a ce GC menene, GCOFR ake cewa, sai sannan a faɗi sunan shi. Her Excellency, mata ma ba a faɗin sunanta Her Excellency. Idan sarki ne, His Royal Highness, ba a faɗin sunan. Haka ma mace za a ga saboda girmamawa ba da cewa kai ɗan Ladi, sai dai ka je baban wane, baban Abubakar, baban wane, ko kuma wane. Mu a dama saboda abin nan ya yi yawa a ƙauye, saboda kunya sosai, mace ba ma mijinta ba, ‘ya'yanta ma ba ta faɗin sunansu na farko da na biyu. Ɗan farko da ɗa na biyu ba a faɗin sunansu, saboda duk wancan asalin abun ne, kunyar da aka koyar da mu a musulunci. To amma su babu wannan kunyar. Ka kalli fa, ya Musa, haba, annabin su ne fa, amma babu girmamawa. Don haka mu an koyar da mu ladabi da biyayya, an koyar da mu tarbiyya, ba ma kiran na gaba da sunansa haka kawai gatsa-gatsa, ba a yi. Don haka suka ce, ya Musa, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Ya kai Musa, mu har abada ba za mu shiga wannan gari ba matsar wannan kattan mutane suna ciki. Wallahi ba za mu je ba. Wai wannan bai isa ba, wannan rashin kunya da suka wa Annabi Musa bai isa ba, sai suka ƙara, kai Musa, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Da kai da ubangijin naka, kalli fa, anta wa rabbuka, har yanzu rashin kunya nan. Da kai da Ubangijinka, banda su, saboda rashin kunya. Da kai da Ubangijinka ku tafi ku yaƙin. Ka kalli fa rashin kunya. ‘Yan uwansu su masu nasiha, Annabi Musa ya tunatar da su ni'ima da Allah ya musu, ya lallashe su, amma duk wannan aikin banza ne. Suka ce, ka ce da Allah naka ku je ku da mu muna nan, in kun kashe su sai mu shiga mu sha bati, amma wallahi ba mu zuwa wancan kattan ba za su muna dukan banza, ba za mu je ba. Kala sai Annabi Musa ya addu'a, rabbi, ya Ubangiji, tunda dai sun ce dama Ubangiji Annabi Musa ne, sai Annabi Musa ya kira shi, ya kira Allah, rabbi, ya Ubangiji na. Wannan kalma Allah yana son ta. Idan zaka kira Allah, in zaka kira Allah, ya daga cikin ladubban addu'a ka sa ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. In ka kira da Allah da wannan suna Rabb, to Allah zai ce me kake so ne bawana? Domin shi ar-Rabbu ya ƙunshi ce yawa, ya ƙunshi mahalicci kuma wanda ke juyar da al'amura. Don haka Allah na son wannan sunan, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Aƙalla ka kira Allah so uku, Allah zai ce ya abdi, ma za turid, me kake so ne? Ya amati, ya ke baiwata, me kake so ne? Allah, kaza nake so. Sai an gama, an gama, an gama. Don haka kala ya ce, rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Ya Allah, ba ni mallaka kowa sai kaina sai dan uwana, dan uwan shi Harun. Idan ba mu manta ba, Annabi Musa alaihi salam, bayan Allah ya yi shi manzo, matsayin manzo, sai kuma ya roki dan uwa ne Haruna cewa, ya Allah, Haruna akhi, dan uwana Harun, a sanya shi ya zamanto shi ma waziri gare ni. Waje alli wazira min ahli Haruna akhi. Duk duniya baka taɓa samun dan uwan da ya ma dan uwansa gata ba irin Annabi Musa. Allah ya appoint shi as a messenger, sai ya ce, oh Allah, my brother Harun, Aaron, shi ma kai appoint shi as a messenger. Allah ya ce, kad utita sulaka ya Musa, abunda ka roƙa is guaranteed, an mashi. Allahu akbar. Allah karimu ne. Abunda Annabi Musa ya roƙa, Allah ya ce an baka. Da haka shi yasa Annabi Musa yana iya tilasta dan uwansa. Shi yasa da zai je ganawa da Allah ya ce, ya Harun, ukhluf li fi qaumi. Ya kai Harun, ka tsaya ka kula mun da mutane na, ka tsaya ka wakilce ni, zan je ganawa da Allah. Ana zuwa kuma aka dan samu matsala bayan Annabi Musa ya tafi. Don haka shi yasa yake faɗa, ya Allah, ba na mallakar komai sai kaina sai dan uwana, tunda mutanen na masu nasiha, na masu nasiha, sun ƙi, to ban da iko a kansu. Da haka abin da ke so shine fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin, ka raba tsakanina da tsakanin mutane fasikai. Ka kalli fa, ka raba tsakanina, kaga fasikai ne. To in ba fasikanci ba, wa zai buɗe baki ma Allah rashin kunya, Ya Musa, ka je da kai da Allah ku yi huda, ku je ku yi yaƙi, mu ba za mu je ba. Ai kaga wannan rashin kunya ya kai. Don haka fasikan mutane ne. Don haka ƙala, sai Allah ya ce to daga cikin abin da zan musu shine fa innaha muharramatun alaihim, garin ma na fasa, ba za su je ba. Na haramta masu shiga garin 40 sanatan, sai sun shekara 40. Yatihuna fil ard, za su dinga ɗemuwa, za su dinga ɗemuwa a cikin ƙasa. Mun san ɗemuwa, me ɗemuwa? Shine ga wuri ka sani, ga wuri ka sani, masallacin da misali wannan santa ɗin kin santa, daga gidanki kin taso kawai sai ki ginki marbayan ya ce a'a, ya kai haka ganin Marba kuma ni da zan je zone 1, zone 3, santa masallacin zone 3, to ya kai ni ganin Marba? Ki sake biyo hanya sai ki ganki Gwagwalada. Haka Allah ya dinga musu shekara 40. Amma saboda taurin kan bala'i, maimakon su gano fa sun yi kuskure, bari su roƙi Allah gafara, ina, wallahi a shekara 40 nan suka ƙi. Malam, kullum abin da ke cewa al yahudu humul yahud, Yahudawa su ne Yahudawa. Allah ya masu gata, ya masu ni'ima, amma ina, sun mutunce ma Allah. A wannan shekara 40 ɗin fa, duk da haka ɗin, a haka ɗin kuma Allah yake sauka masu da mannu da salwa. Idan lokacin breakfast ya yi, a sauka masu da teburi su ci abinci, za su karya lafiya lau, a ci abinci da kyau. Idan lokacin lunch ya yi, za a sauka masu da teburi su ci lunch. In lokacin dinner ya yi, za a sauka masu a haka ɗin. Kuma idan ana zafin rana, still Allah zai sauka masu da girgije ya masu inuwa. ‘Yan gata kenan. Amma kuma Allah ce sai na ɗin shekara 40 suna ɗimuwa. Da sun tashi sun yi tafiya, sun yi tafiya, sun gaji, sai su ce kai, mu tsaya mu yaɗa zango a nan. Suna yaɗa zango da an suna farka bacci sai su gansu inda suka tashi a jiya can da suka koma. Amma su ce Allah sun tuba, la, saboda zuciyan kun, kar ku manta fa, kar ku manta Allah ya ce na tsine musu, na la'annahum waja'alna qulubuhum qasiya, na sanya zuciyan ta dake. Da haka duk wanda ka ga zai yi laifi, mace ta san ta miji ta laifi, amma ta kangare ta ki bashi haƙuri, ya uwa Yahudawa ce, ya uwa Yahudawa ce. Ku gyara. Ba Hausa suke cewa durƙusa ma wada bai hana ka tashi da tsawonka. Mijinki ne fa. Manzo sai yake ce daga cikin mata 'yan aljanna, daga cikin ya ce nisa'ukum ahlul janna, mata cikin 'yan aljanna, allati idza udhiyat udhiyat, wanda in ita ce ta yi cuta ko kuma aka cuta da ita, atat zawjaha, za ta zo ma mijinta ta ce mashi la azuqa gamdan hatta tarda, ba zan ci abinci sai kaya himan. Mai gida, yau ba zan ci abinci banci sai kaya himan laifin da ni. Annabi ya ce su ne matan 'yan aljanna. Amma mace za ta buɗe baki, ƙyale shi, ai dole mu ha wani abin ga ake mu kujera ce dole a zauna da mu. Wayo Allah, wata rakko ai kujera tana karyewa sai a sau sabuwa, sai a sabo sabuwar kujera. Wai kirari take ita kujera ce dole a zauna da su. Eh, ana zama akan kujera, amma ai ba ever forever ba. Tana karewa a sau sabuwa, tana tsufa a sau wata sabuwa, new model. Don haka mace ta kasance in ta yi laifi ga mai gidanta ta ba shi haƙuri, ba wani abu ba ne. In miji ka yi laifi, kai ma ba mata ka haƙuri, ba wani abu ba ne. Kai ma ne in kai ne ada laifi ka ba ta haƙuri. Uwar gida, ki haƙuri, abin da ya faru kuskure ne, kin san Allah ya yi ‘yan adam duka masu kuskure ne, ki haƙuri. Kai ma in an ba ka kar ka ce to ai shekaran jiya ma, bara ma, jibi ma, gata ma haka kika yi kaza, ke ma haka, ai kai ma haka. A'a, yana ba da haƙuri, laifin da ya yi ina a yafi, shikenan. To Allah ya yafe mana, shikenan, an gama, an gama. Kin ma mahaifiyarki laifi, ba ta haƙuri. Kin ma laifi, amma yarinya a gida ta san ta mahaifiyarta laifi, an mata fada, sai ta ɗauki ta yi fushi, ta yi fushi, ta yi wuuu, sai ka ce wata maciya ce makasa. Ita wai ta yi kaɗan ta ba mahaifiyarta haƙuri, sai ce tana gunguni ta kai. To sai ki zo ki fito hili ki ce mama uwarki, sai ba san kin cika uwa Yahudawa. Sai ki ba gunguni za ki ba, ki fito ki faɗa. Amma an maki faɗa kin koma gidan, to me kike faɗa? Ke uwa Yahudawa ce kiran. Mama, ki haƙuri dan Allah, ki yafe mun, ke mahaifiyata ce. Kin babanki kin mai laifi, yayi faɗa, yayi faɗa, baba kai haƙuri, ka yafe mun da Allah, kai haƙuri. Fushin iyaye matsala ne. Rasulullah yake cewa sama fushin Allah yana tare da fushin iyaye.
Yadda Allah ta tare yadda iyaye. Haka ma manzon sai ke cewa duk ayyu marra'atin batat wa zatta tusbiha, har sai ta ga waye gari. To ya zaki yadda ki ce wai ku kujera ne? Ba kujera ba wallahi. Mun ga ƙasa wadda ba a canzawa. Ai ƙasa ita ce ba a canzawa. Mun ga ƙasa, ba kujera ba da take karyewa. Me ya ciki? Ya yi fushi da safe, ya fita ya je ofi ya dawo, ki mashi wani abinci da ya fi so, wani irin favorite abinci da yake so kaza, sai ki mashi. Wani irin drinks yake so, sai ki mashi. Sa kuɗin ki ki siyo. Yana dawowa, yana dawowa, sanda zuwa. Wato har yanzu fushin bai sauka ba. Sai ki ce an kawo abincin. Ka yi haƙuri, a je a ci abinci. Ban ci, a'a, lallarse shi. In ya je yana ina tura loba yana wallahi ai kuma matsalar ku kenan, wallahi wallahi kuma matsalar ku. Wannan shi da ake so. Amma rashin ba da haƙuri in aka yi laifi haraka siffa ce ta Yahudawa. Don haka ka kalli fa shekara 40 Allah na punishing nasu. Kar ku manta fa da su da 'ya'yansu da matan suke tafiya a yaɗa zango. Allah ya kawo musu abinci a sha, a ci, a yi tatil da ciki, a ci a ƙoshi. Idan zafin rana a sako musu da girgije. Amma a wannan shekara 40, amma duk da haka ina su ce ma Allah mun tuba, a yafe mana mu koma, ina suka ƙi. Allah ya ce fala ta'asa alal qawmil fasiqin. Ya kai Musa, kada ranka ya ɓace game da mutane fasikai. Kaga Allah ya kira su fasikai. Ya Musa, ƙyale su, ya haƙuri. An samu malaman tarihi suna kawowa cewa su waɗannan mutane Amalika mutane ne wanda suke dogagen mutane masu ƙarfi, ƙarti ne, wanda malaman tarihi suna kawowa akwai ɗaya daga cikinsu ana ce mashi Audu bin Unuk. Shi Audu bin Unuk ɗin nan sun ce mutum ne wanda tsawonsa, in ji malaman tarihi suka ce shi wannan Audu bin Unuk wato tsawonsa shine zira'i 3,000. An san zira'i? Daga nan zuwa nan shine zira'i. Daga wannan yatsan tsakiya za ka sa tape sai ka jawo shi zo ga wannan ƙashin, shine zira'i. To tsawon Audu bin Unuk tsawonsa shine zira'i 3,333. Shi Audu bin Unuk, in ji malaman tarihi, sun ce ga damana baya shan ruwa a rafi, ta girgije yake sha kawai. Shi can kahin a sako ruwan can zai ibi nashi rabo kawai sha. Yadda yake shine idan ya shiga cikin ruwa, ya sa hannun shi ya kamo kifi, ga rana zai tara shi kawai ya gasu haka, sai ya tara shi ga rana, da ya gasu kawai sai ya cinye kawai. Irin wannan kifin nan, whale ɗin nan, katon kifin nan mai haɗa mutane, shi zai sa hannu ya danko kawai haka, ya samu rana ya jira minti 5, minti 10, da ya gasu kawai sai ya jefa a baki. Malaman tarihi suna cewa ruwan dufana da aka yi, ruwan dufana da aka yi, ai ruwan dufana wanda ya haɗa duniya gaba ɗaya, wanda suna cewa duk wani dutse da ke duniya sai da ruwan dufana ya wuce shi da zira'i 70. Amma Audu bin Unuk sun ce ruwan ga ƙauri ya kawo mashi, ga ƙauri ya kawo mai. To irin waɗanda mutane aka ce aje a yaƙa, shi yasa suka ce ya Musa, ba za mu shiga ba, ka je in ka gama sai mu abun nan, sai mu zo mu abun nan. Sai Allah ta ake cewa watlu alaihim naba abne Adam.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك.
Na'am.
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
La in basatta.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Inni akhafu Allah.
إني أخاف الله رب العالمين.
Inni uridu.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار.
وذلك.
وذلك جزاء الظالمين.
فطوعت.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
فبعث الله غرابا.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
قال.
قال يا
يا ويلتى.
ويلتى أخيه
Fa asbaha minan nadimin. Barakallahu fik. Allah ta'ala yake cewa watlu alaihim ya Rasulullah, karanta musu ya Rasulullah, naba abnai Adam, labarin ƴaƴan Adam guda biyu, bil haqqi, da gaskiya. Labari ne ba tatsuniya ba, labari ne ba shafa labarin shuni ba, a'a, labari ne bil haqqi, abun ya faru da gaske. Me ya faru ne? In qarraba qurbanan, yayin da suka kawo wato sadaka. Qurbanan shine sadaka, abin da ake neman kusanci zuwa ga Allah. Suka kawo, fatuqbila min ahadihima, aka karɓa daga ɗayansu, walam yutaqabbal min al-akhari, ba a karɓa ma ɗayan ba. Qala, sai wannan wanda ba a karɓa gare shi ba ya ce la aqtulannaka, wallahi sai na kashe ka. Dan uwan shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Qala, sai ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, to ai ba laifina ba ne, sani kawai Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. La in basatta ilayya daka litaqtulani, idan ka shimfiɗa hannunka domin ka kashe ni, ka ɗauko takobi ko wuka domin ka kashe ni, ma ana bi basitin yadiya ilaika li aqtulak, ni ba zan sa hannaye na ba in kashe ka, ba zan sa hannaye in kashe ka ba. Li aqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin, haƙiƙa ni ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. Inni uridu, abinda nake so shine an tabu abi ithmi wa ithmika. Da haka idan mutum ya zo karanta wannan aya ya kula da kyau, kada mutum ya ce inni uridu an tabu abi ismi wa ismika. In ka ce ismi wa ismika, sunana da sunanka ake nufi kenan. Amma za ka karanta shi ne da tha'un, inni uridu an tabu abi ismi wa ismika, ina son ka koma da zunubi na da zunubinka. Za ka ya zama wajibi mu koyi tajwidi. In dai har za mu je mu koyi turanci, ya zamanto turanci an sa shi compulsory subject a secondary school, har ma a jami'a idan baka da shi ba a ɗaukar ka, ba a ɗaukar ka, ba za a baka admission ba. An sa shi compulsory subject, dole sai ka yi passing ɗin shi sannan za ka je jami'a. To ko ya zama wajibi ka sanya tajwidi compulsory subject, domin littafi shi wani turanci wai zai gyara maka ne aka cewa za sa kaza. Eh, kar ka zo kana turancin a mage. Yawa, wai za ka yi turanci ne, kar ka je kan mutane ka kwafsa, ka zo ka ce da moda, a ba moda ba, fada ba fada ba, wai za a koya maka maza fada. A to shi larabcin fa, shi qur'anin fa, yanzu ka zo ka ce inni uridu an tabu bi ismi wa ismika, a da sunana da sunanka? La, ina son ka koma bi ismi wa ismika da tha. Ku yan boko ne fa, kun iya turanci fa, tha kun iya ta yi, da kun iya ta ai. To shi ma wannan haka ake karanta shi. Ina son ka koma kiyama ka kwashi zunubi na da zunubinka, fatakuna min ashabin nar, sai ka kasance daga cikin yan wuta. Wa zalika jazaa'u zalimin, wancan shine sakamakon azzalimai. Duk da wannan nasiha da ya mashi, shi ma dan uwan Yahudawa ne. Fa tawwa'at lahu nafsu qatl akhihi, sai ran shi ta cinga saka mai, kashe shi kawai, kashe shi. Faqatalahu, kuma ya je kashe shi, dan uwansa uwa ɗaya ba ɗaya. Amma bayan kashe shi, fa asbaha min al-khasirin, sai ya waye gari daga cikin tababbu hasararru. Fa ba'atha Allahu guraban, sai Allah ta'ala ya aiko da hankaka, wata tsuntsuwa ce, ya bahathu fil ardi, ita hankakan tana tono a ƙasa, liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, domin ta nuna mashi yadda zai rufe gawar dan uwansa. Kale sai ce ya wailata, ya kai cona, a ajastu an akuna misla hadal gurab, yanzu ni na kasa in kasance kamar wannan hankaka, eh, fa uwari sawata akhi, ni kasa in binne dan uwana. Fa asbaha minan nadimin, sai ya waye gari da a cikin nadama. Bayan ya kashe dan uwa ne, sai ya waye gari nadama. Ai haka ne, yanzu matan da suke kashe mazajen su, ai sai sun kashe kuma su da suna da dama. Sai ta kashe shi ta gano lalle ta yi ta'adi. Ai da yawa ga suna an kannun su, da ga su suna ta zabban tausayi, zabban tausayi. Kuma ta watan Sanda, Maryam Sanda ɗin nan da aka yanke mata hukunci, ana yanke hukunci sai kisa sai kuka. To shi ya riga ya sheka. Kaga yanzu ta dawo ta yi nadama, duniya ta ganta cewa ita ce mai kashe mijinta, ƴar uwar Kabila kenan. Yanzu ta dawo ta yi nadama, don haka shi ma yanzu waye gari yana nadama. Malamai suke cewa su waɗannan 'ya'yan Adam guda biyu, abin da ya faru shine Shi annabi Adam alaihi salam a cikin aljanna ya haifi 'ya'ya. Ka san kuwa 'ya'yan aljanna da ake haifa kyawawa ne. To bayan an sauko duniya sai ya zamanto ana haifa munana. Ka san dole akwai bambanci ai. Kai ma ka sani wanda aka haifa a Abuja da wanda aka haifa a Tungan Maje ba ɗaya ba ne mallam. Weather ɗin ba ɗaya bace. Za ka ga ai akwai bambanci. To don haka da aka abun nan aka zo aka sauko da su duniya, da aka sauko da su duniya sai ya zamanto aka zo ana haɗa auratayya. Saboda me? Saboda auratayyan da ake haɗa babu wasu mata, ba su maza sai su. Don haka sai yadda ake yi shine ita na Hawwa ɗin alaihi salam tana haifa tagwaye ne a duk lokacin da ta haifa, kamar da suka faɗa. Tana haifa tagwaye, mace namiji, mace namiji, haka Allah ya tsara mata. To don haka shi wannan, shi kamar da aka ce Kabila da shi da ‘yar uwarsa ana ce mata Lawiza, an haifo su a cikin aljanna, ‘yan ni'ima ne, jajajur, tuƙa tuƙa, tila tila. Yawa sun sauko duniya, su kuma wanda ‘yan duniya ne sun sha wahala. Yawa sai ai noma, ai ga rana, ga zafin rana, ga kaza, sai a hankali. Don haka aka haife su sai a hankali. Sai aka zo haɗa aure, aka ce to kai fa za a haɗa ‘yar uwarka Lawiza da Habila, ke kuma Labuda. Kai da jin suna wallahi kai ka san wallahi da jin Labuda kai ka san suna da ba daɗi. Amma Lawiza fa, Lawiza ka ji ɗan yayi ɗan zaunin lazizo lazizo daɗi daɗi. Amma Labuda da jin Labuda kai ka san sai a hankali. Aka ce to kai za a haɗa ka da Labuda, sai ce what? Ya ce ina wallahi da ƴan uwa ta za a haɗa shi. Annabi Adam ya ce a'a, kai ka san ka'idan haka ake. Ya ce to shi wallahi da gare shi ba za a yi ba. Don haka shi yasa Allah ya ce to yanzu abin da za a yi shine tunda an yi gardama kowa ya je ya kawo kyauta, duk wanda Allah ya ɗauki kyautansa sadakansa shikenan. Don haka wannan manomi ne shi Kabila kenan ɗan aljanna manomi ne. Wuyar ga wato ya hito da aljanna ya fara noma, kai kasa ta ɓaci. Da haka manomi ne, sai aka zo aka ce ya kawo, sai ya je kawo dame mara kyau. Shi kuma wannan makiyayi ne, sai ya je kawo rago ƙosashe. Allah ya aiko da wuta ta ɗauke ragon Habila wancan ɗan wan. Sai aka ce to ka gani shi Allah ya yarda ya aure ‘yar uwarka. Ya ce ina, ai wallahi bai yiwa, ni ho bai yarda ba. Sai ce wallahi ma kashe ka dai. Ku kalli fa, saboda mace, saboda mace zai kashe ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka ɗan uwansu kaga Kabila ɗan uwansu Turji kenan masu kashe mutane, ɗan uwansu ‘yan Boko Haram. Da haka ya kashe ɗan uwa ne, ya ce idan ka sa hannunka ka kashe ni, za ka kashe ni, ni ba zan sa hannu in kashe ka ba, domin ni ina tsoron Allah ubangijin halittu. Inni uridu, abin da nake so shine an tabu abi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. Abin da nake so shine ka koma kiyama da zunubi na da zunubinka, sai ka kasance cikin yan wuta. A wannan malamai suka cewa duk wanda ya kashe wani ya kwashe zunubinsa. Kaga su Turji suna cikin bala'i, su Turji suna cikin bala'i. Wancan ɗan nan Isu shugaban 'yan Boko Haram na da su shi kau kau an tahi duk bala'in duk mutanen da suka kashe sun kwashe zunubinsu kaf, za su tashi free, sinless, za su tashi babu zunubi. Duk wanda ka kashe, ke da ki kashe mijinki kin kwashe zunubi shi ya huta free, ke kuma bala'i. Haka ya ce ni ba zan sa in kashe ka ba saboda kawai za ka haɗa zunubi na da naka sai ka kasance ɗan wuta. Za ku kalli bala'in da su Turji suke a cikin Ramadan ɗin ba su daina ba. A cikin Ramadan mutane suna sallah. Ni na rasa wani irin addini mutane suke yi. Wai kai har Turji zai buɗe baki ya ce wai shi cikakken musulmi ne. Eh, ai Allah ya ce a cikin Qur'ani a ijihi 50. Wani haƙorin shi sai ka ce dinnin ƙasa. Wai shi na malami ne. Ai Allah ya ce a ijihi, a ijihi, wa ijihi, ijihi 50. In Allah ya ce inna dina inda Allahi Islam. Eh, shi musulmi ne. Kuma musulmi ka zo ka samu mutane suna sallah a cikin watan Ramadana ka buɗe musu wuta, wai kai musulmi ne kuma cikakke cikakke. A dan uwan su Kabila ne, dan uwan su Kabila ne. Don haka wannan yake nunawa yanzu Muhammadu Yusuf dan Boko Haram, ni ba ma so in ce mai Muhammadu, wallahi an cuci wannan sunan, wallahi an cuci sunan Annabi Muhammadu da aka sama dan shugaban Boko Haram wannan sunan. Dan Isu ya ce can zai haɗu bala'i, duk bala'in da aka yana da kamisho. Manzo Allah ya tabbata a hadisi, manzo suke cewa duk wanda ya kashe, ma min nafsin tuqtalu zulman, Babu wata rai da za a kashe akan zalunci illa kana libni Adam kiflun min damiha, face dan Annabi Adam yana da kason zunubinta. Fa innahu sannal qatla, domin shine wanda ya sunnata kisa. Yanzu duk wanda aka kashe dinan, duk kisan gada ake na Boko Haram, na bandit, na kidnapper, dan Annabi Adam kabilan yana da zunubi. Wanda ya asasa Boko Haram da sponsors nasu, domin Boko Haram kowa ya san kwangila ce, is a contract ce, kwangila ce. Don haka ba wai sun asasa ta bane, a kwangila ce. Da yan kwangila da shi shugaban, duk mutanen da aka kashe suna zunubinsa, sun ɗauke masa zunubi. Sannan wannan bandit din, banditry da aka created da kidnapping da aka created, duka su ma duk wanda aka kashe tun daga farkon kidnapping har zuwa yanzu har ya kare, da wanda suka yi creating, suka yi founding din shi, da sponsor din, wallahi duk suna kwashe zunubi ana raba musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka wannan yace za ka kasance a cikin wannan, shine sakamakon azzalumai, amma a ƙarshe ci gaba da kashe shi. Yan uwa musulmi, a nan za mu tsaya insha Allah ta'ala a aya ta 31. Idan Allah ta'ala ya kai mu wata shekara mai zuwa, in Allah ya yarda, za a ci gaba da aya ta 32 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala muke roƙo tun daga farkon zuwa nan tafsiri har zuwa yau, kurakuran da aka gabatar Allah ta'ala ya yafe, inda aka yi daidai kuma Allah ta'ala ya ba mu lada gaba ɗaya, abinda muka saurara kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. A za a ansa tambayoyi kaɗan? To ya za a yi ne? Je ka tambaye ta, ya za a yi ne? Je ka tambaye ta, go. Jiya ‘yar uwa ta yi tambaya. A sister yesterday sent a letter that contains a question and her life story, which after I answered the question in Hausa, a sister said maybe the writer doesn't understand Hausa. Please, I should summarize on the question, the answer for the question. Yeah, she said, my question is that is, are they entitled to inherit me, inheritance if I die? She is talking about her brothers, non-Muslims brothers. She is talking about them. Are they going to inherit her? There is no inheritance between Muslim and non-Muslim. Rasulullah said, no inheritance between Muslim and non-Muslim. Therefore, if you die, they are not entitled for anything in your property. Therefore, even if you die without child or without husband, without anybody that among the Muslims that will inherit you, your wealth will be taken to the Muslims' treasury. Therefore, your wealth is going to be used for Muslims' amenities, life amenities, like borehole, culvert, and other things that Muslims will benefit. May Allah Ta'ala forgive our shortcomings. Walaikum salam.
Ka ci gaba da ansa kan tambayoyin na 'yanci zai ta.
Wannan take cewa, assalamu alaikum malam almajiri, jazakallahu khairan for all that you have done. May Allah subhanahu wa ta'ala reward us all with the highest level of Jannah. Amin. Ya gafarta mana zunubanmu and grant all our wishes. Amin. Don Allah malam almajiri, ina barin addu'a. I have been sick for a long period of time. Please a taimaka mun da addu'a, Allah ya bani lafiya and grant his complete shifa to me and to those who are also sick, wadda suke gida da an kuma asibiti. Amin. Nagode. Muna maki addu'a kuma muna roƙon Allah ta'ala, muna tawassali da sunansa mafi girma da siffofinsa mafi ɗaukaka, Allah ta'ala ya warkar da ke. Allahumma rabban nas idh ba'as ishfi anta shafi la shifa illa shifauk shifa'un la yaghdiru saqama. Allah ta'ala duka marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Allah muna tawassali kwanakin da suka rage na Ramadan, duka marasa lafiya mu ya Allah ta'ala ka warkar da su. Idan muka zo addu'a insha Allah duka za mu sa juna mu a ciki. Wanda take cewa, assalamu alaikum malam almajiri, what is the position of salah, sallah gum wadda ake min imam, sai aka yi sujudan tilawa, sai kuma mutumin ya tsammani ruku'i ne, da aka ɗago from sujudi ɗin sai aka ci gaba da karatu, sai aka yi ruku'i, yaya za a gyara sallan since ya yi ruku'i guda biyu? Babu matsala. Idan mutum na bin liman sai mutum ya samu rafkanuwa, an ce liman ya ɗauki masa. Idan sahal mamu yahmiluhu imam, idan mamu yayi rafkanuwa, idan mamu yayi rafkanuwa, idan mamu yayi rafkanuwa, to liman ya ɗauki mashi. Liman Ya ɗauke mashi. Da haka wannan kuskuren da aka samu, kina waje kila baki gaida ai abin da ba, liman ya je sujud, ke kuma sai kika yi ruku'i, babu laifi. A lokacin da kike an ce Allahu akbar sai ki taso, babu laifi insha Allah, sallaki lafiya lau, liman ya ɗauke maki. Assalamu alaikum malam, rashin zuwa sallar jam'i a masallaci yana sa talauci ga maza ko ga mata? Idan maza ne ba ma talauci ba, shi dole ne sallar jam'i ga maza wajibi ne, dole dole ne maza su je masallaci. Hadisi ya tabbata, manzo Allah sai yake cewa man sami'a nida falam yu'ta fala salata lah illa min udhrin khawfan aw mardan. Duk wanda ya ji kiran sallah bai zo yayi, bai je yayi, ya je sallah jam'i ba, to bai da sallah, ma'ana ko ya zo yayi babu ta, sai in a ko uzurin rashin lafiya ko kuma tsoro. Na biyu, akwai wani makaho, makaho ne fa, ya zo ya ce ya Rasulullah, a cikin Madina akwai ramuka da duwatsuna, banda dan jagora da zai kai da masallaci, za a mun rangwame in yi sallah a gida? Annabi ya ce eh. Bayan ya jura sai manzo ya kira shi ya ce atasmon nidaa bis sala, kana jin kiran sallah? Ya ce na. Ya ce to fa ajib, ka karɓa ka zo. To kai makaho ne, ko makahon ma an ce zo masallaci. Za ka ba batun talauci ma ake ba, sallan mata shi ma in bai hatara ba ba a karɓa ga maza kenan. Amma sallar jam'i ga mata a gida ta fi lada. Sallar jam'i ga mata ta farilla, amma ba ta tahajjud da ake magana ba, ta hadda tarawih, shi wannan dan mata sun zo masallaci bai da matsala. Ana magana sallah azhar, la'asar, magriba, isha. Mace ta yi sallah a gida ya fi lada, amma dan ta zo masallaci sallan yayi, domin manzo sun ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kada ku hana mata zuwa bayan Allah mata zuwa masallaci. Wannan waya yake cewa idza sta'adnat ahadukum imra'atu ila almasjid fala yamna'uha, idan ɗayan ku matarsa ta neme shi izini zuwa masallaci kada ya hana ta. Wannan ya nuna mata za su iya zuwa masallaci, amma sallan a gida ya fi lada na farilla. Assalamu alaikum ya malam, don Allah ka faɗi ma big malam ya samu addu'a, ya samu addu'a. Ok, a haɗa ma babban malam da yake Saudiya ya ji umra, a sa su addu'a, that is me and my sisters, Allah ya ba mu mazajen aure and all Muslim, ya kuma ba mu babu mai. Jazakallahu khairan. To insha Allah ta'ala in muka yi wa insha Allah zai isar da sako. Muna muku addu'a kuma Allah ta'ala ya azurta ku a ci gaba da haƙuri da addu'a. Shi Allah ta'ala, abubuwan da suke faruwa abubuwa guda biyu ne, abubuwa guda biyu ne. Wasu lokaci mata su da laifi. Shi yasa wani malami lokacin da malam ma ne ma namun malam namu nan a kasuwar mu, wata baiwa Allah ta zo ta ce da Allah tana buƙatar 'ya'yanta guda uku duka ba miji, a sa ta addu'a. Sai malam ya ce a sai ya yi interview da ita, ya tattauna da ita, ya ji me ya faru. Ya zo ya mata tambayoyi. A lokacin babu wanda ya hito kuka hana, wani bai hito ba kuka ce ya yi talauci ko ya yi kaza kaza kaza. Ya mata tambaya, ya ce domin in aka yi haka fa sai an tuba, sai an tuba. Don haka idan ya zamanto an sa'a ma Allah ta hanyar wani ya fito sai aka ƙi'a a karɓe shi, aka ce makaranta ake yi, ai sai ta gama karatu. Akwai wanda muna da shi a gwanmu, abokinmu ne yake neman wata yariya, mahaifiyar ce shi baya buƙatan kowa, yariyar shi a bata ta yi karatu, a bata ta yi karatu. Kaga irin wannan Allah zai iya jarabtarsa. Abin da ake yi shine is very simple. Aure kake so? Eh. To yarinya ta wallahi ina son ta yi karatu. Kaga yanzu tana 100 level ko 200 level ko yanzu za ta shiga. To ban sani ba, kai ka shirya aure yanzu ne? Eh. To ya za a yi ne? Ita kuma ga ta fara karatu. Yanzu akwai wanda muke da shi a kasuwa, ita tana 200 level aka yi auren. Mahaifi ya ce ka shirya? Ce eh, na shirya. Ya ce to ‘yata kaga sauran shekara 2 ta gama, za a yi aure, amma ni ko pencil ba na buƙata ka saya, transport ba na buƙata, ka ji da abincinta da sauransu, amma kuɗin mota ni zan dinga bata, pencil, biro, mene, littafai, kuɗin makaranta duka har ta gama project duk na ji na yadda. To yanzu kaga ta kammala karatu, bayan ta gama karatu har ma ta samu karuwa haihuwa. Kaga haka ake yi, sai a yarjejeniya muna, tunda dama karatun kai za ka ɗauka, ku za ku ɗauki nauyi, sai a yi auren. Idan aka yi auren sai a ci gaba da karatu. Karatun baya hana aure. Na ga wata yarinya da a Kano, mata aure ce, ta samu a GP ɗinta ta samu 5 point, ina ga 5 point something GP ɗinta fa, wanda a tarihin makaranta gaba ɗaya ba a taɓa samun wanda ke da wannan kuma mathematics ba.
Mathematics ba innan mai laifin nan, calculate mai wahalar nan, divide by kaza, square kaza, square root kaza, irin shi ba mata aure still tana aure kuma ta samu 5 point something a GPA ɗinta. To kaga bayan hanawa, amma sai a ta cewa a'a, karatun baya karewa, amma aure yana da lokaci. Don haka idan an saba ma Allah ta hanyar haka, to a zai a tuba tun cikin Ramadan. Ina daga hannu, a daga hannu a roƙi Allah: Allah, ka sani mun yi laifi a lokacin nan, ko kuma mun yi ruwan ido, wannan ya zo an ce bai yi ba, wannan ya zo an ce bai yi ba, wannan ya zo an ce bai yi ba. It's not my class. Ta bakin malam ya ce class na me? Class ɗin kuɗi ne, su ne class, kuɗi ne su ne class. Ya ba shi kuɗi shi kenan ya zama class, shi ma ya zama ɗan jami'an kuɗi kenan. Da haka sai a yi yadda za a yi. Da haka shawarar da ke bawa a nan shine wasu gaskiya, wasu akwai laifinsu ta hanyar yaya, ta hanyar wannan abun. Lokacin maybe tana secondary school ko ta gama secondary ko ta fara, wani ya fito a ce a ka ja baya sai ta gama. Kama shi ake yi a riƙe. In aka riƙe, in dai tana son shi, ba dai tana so ba, eh kana so, eh to ɗayan biyu ne: ka shirya? Eh. Yanzu yanzu? Eh. To karatu take za a yi, amma za ta ci gaba da karatu? Eh, na yadda. To shikenan a yi. A'a, alhamdulillah, ta ci gaba, ta gama, ta gama. In ta gama shikenan. Yanzu akwai ƙanwarmu da take tana school of nursing. Wani ya fito yana son ta, aka ce ka shirya? Ce a'a, shi ma gaskiya bai shirya ba, kuma gaskiya karatun yana da fa'ida tunda karatu ne wanda zai taimaka ma al'umma. Da haka shi ma ba ma ta nemi nursing bata samu ba, yanzu ta midwifery din take yi. Midwifery, mun san midwife. To da haka tana can tana yi, aka ce yanzu na ga tana shekara na farko, dama shekara 3 ne na sarai. To kaga don lokacin da shirya za a iya auren, in ya shirya, dama ya san tana yi, dama kuma ya ce shi ya yarda, ya ji daɗi haka tunda karatu ne na taimakon al'umma, yana ji ya go bayan wannan. Kaga yanzu yana nan an aje shi, an san da shi, tana son shi, yana son ta, suna ci gaba da harkokinsu. Kaga lokacin da ya tashi in bata gama ba za a iya yi, amma already ya sani ai. In kuma ya bari ta ƙare shikenan, haka ake yi. Amma a ce a kai mu ba ma buƙatar ka, ka ja baya, mu ƴaƴanmu tana kar ka dame ta, babu don damuwa. Ai ma ta fi mai da hankali ta yi karatun, ga soyayya ga karatu, ai lafiya lumalan. Sai tana jin ƙarfi yana shajja'a ta, "My love, a mai da hankali fa." "Okay, no problem, my honey, ai ina ne ina ƙoƙari." Yawa za ta ji ƙarfi, amma tana cikin damuwa. Ka za yana cikin damuwa, ya kake tunanin karatun ya shiga? Ka je ka tambayi 'yan jami'a gade da ake, ba ma wai yanar da yake so ya aura ba ce, a'a, za ga irin su baba an yi tsukun nan, an sa bel, an yi shegen askin nan, an kai takalmin nan kwara-kwara, ana tafiya ana bouncing saboda kawai gashi ga yarinya. Zai ji daɗin abun, kuma zai ji kunya ma ya yi failing exam. In ya yi failing ya san ga yarinya shi, billahi zai tafi dariya ta ce a ashe kai duk bugi dai abun. To balle ita wannan ma saurayi ne wanda take son aura, za ka zai karfafe ta. Ɗaya kenan. Na biyu kuma wasu akwai matsalan jinnu. Jinnu yanzu akwai wata ƴar uwarmu da muke da ita, kusan ƙanwar matata ce, ga mun shekar kusan nawa da matana, amma ita har yanzu ba in dai kan mata magana aure babu. Ga ta duyar mace take cika mace, in ka ganta za ka yi sha'awar mace, amma in dai aure ne babu, iska ne. To akwai iska, akwai iska. Wasu kuma ikon Allah lokaci ne bai ba, sai a ta addu'a. Wannan shine shawar da nake bayarwa. Allah ta'ala, wanda suka yi kuskure ma, in sun yi kuskure, Allah ka yafe musu, Allah ka yafe musu, ka karɓi tuba su, ka yafe musu, ka kawo musu mai gaggawa ya Allah, ka kawo musu miji albarkacin wannan wata na Ramadan. Muna tawassuli da kyawawan ayyukanka ya Allah. Akwai ƴaƴanmu da yawa, akwai ƙannanmu, akwai yannanmu zaurawa da ƴan mata da suke son aure kamar mai, ya Allah, in sun yi kuskure ya he musu ya Allah. Kai mai tuba ne, kai mai karɓar tuba ne, ka yafe musu Allah, domin albarkacin wannan wata su samu su yi aure kafin wata shekara. Allah ta'ala ka ba su ya Allah. Take ce assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi. Don Allah addu'a ga mai gida, Allah ya bani miji nagari. Duk ɗaya ne, mai riƙon nagari, mai riƙon marayu da amana. Allah ya saka da gidan aljanna. Ita kenan bazawara ce, tana da marayu, tana bana addu'a a sa ta cikin addu'a, tana sa a sa ta addu'a, tana da marayu, mijinta kenan ya rasu ya bar mata yaya. Allah ta'ala ya kawo mata miji na girki kuma wanda zai taimaka riƙe marayu, domin riƙon marayu ba ƙaramin fa'ida yake da shi ba. Akwai wata mata da muke da shi a unguwarmu, shi mijin wani irin wawa, to in ba wawa ba, ta da ƴaƴa guda biyu marayu, wai sai ya ce shi zai aure ta amma ba ruwan shi da ƴaƴanta.
Kaga bai kyauta ba, bai san darajar marayu ba, bai san fa'idan ɗaukar maraya ba. Manzo Allah yake cewa ana wa kafil yatim lahu aw li ghairihi hakaza fil janna. Manzo Allah yake cewa duk mai riƙon maraya ko naka, ma'ana dan uwanka, kamar malam dan uwana ne ya rasu ya bar marayu, in ɗauka, kaga dan nawa ne, dole ne, ko kuma nan wani kawai ka ɗauko baka ma san shi ba. Annabi ya ce haka muke da shi a cikin aljanna. Ya za dan abincin da yara za su ci, yara guda biyu, wallahi a ƙarshe matan dole abincin saiwa take yi, abinci take yi, tana me, tana ɗora ma yaran suna talla dan a samu abin da su ci. Kaga wannan yayi hasara. Wai wasu kawai yake so, wasu kawai yake so, baya son ƴaƴanta, baya son ta ne. Inda ya son ta wannan fa'ida. Allah ta'ala ya baki miji wanda na kirki kuma wanda zai kula da marayunki da sauran mata gaba. Ta ce assalamu alaikum warahmatullah wa barakatuh. On Arafah Day, eh? And on Arafah Day was verse 5 also revealed at the same time due to his translation? Haka ne, an saukar da ita, the verse number 5 revealed on Arafah Day, the same day da Allah ta'ala ke cewa al yawma uhillakum at-tayyibat, today I have permitted you to eat better and pure and purified food. Anything that is pure, pure, then you can take it. Da haka Allah ya saukar da duk inda ka ji Allah ya ce al yawma, ya hada da waccan wanda Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum, sai ya ce al yawma uhillakum at-tayyibat. Duka ya hada ne da ya hada da ita waccan aya ce an saukar da su tare. Al yawma uhillakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillakum wa ta'amukum hillahum. The same day Allah ta'ala ya saukar da su. Ta ce assalamu alaikum malam almajiri, Allah ya saka muku da alkhairi ya kuma biya muna bukatun, mun gode sosai. Don Allah a biya wa yaro na addu'a, a yi ma yaro na addu'a, Allah ya bashi mata ta gare mai addini sosai. Amin ya Allah. To kin gani, ita tana buƙatar yaron ta ya samu mai addini, ta samu suruka, surukiya ake cewa ko suruka ta kirki. Allah ta'ala muke roƙo ya bashi yarinya ta kirki, a gidan kirki kuma mai mutunci, mai addini. Domin abubuwa guda biyu ne, shi abubuwa guda biyu ake buƙata, addini da ɗabi'a. Za ka samu mutum da ɗabi'a bai da addini, wani kuma yana da addini bai da ɗabi'a. Za ka samu su da yawa. Ga malami yana da ilimi amma kuma bai da ɗabi'a mai kyau. Ga wata malama lafiya lau, kamar da aka ce wata malama tana gasa mijinta aya a hannu, malama ce kuma fa. Sai ranar mijinta ya zo wuce ta window, sai ji ta ce ku riƙe mazajen ku da kyau, aljanna tana ƙarƙashin dudduke su fa, a riƙe da kyau. Sai ce a a a a a a, ya ce yau sai leƙo ta ya ce ƙarya ta kai. Kaga ya sa abin da to kaga wannan ga addini har malama ce a bakata, amma kun mijinta a gida tana gasa mai. To kaga ya ce ƙarya take yi. To da haka muna roƙo Allah ta'ala ya bashi mutum mai kirki, mai addini, mai ɗabi'a mai kyau. Su ma mata Allah ya ba su mazajen kirki kuma masu addini. Ta ce assalamu alaikum malam, I have lived with a boy from the age of 9 and I saw him grow up into a man, and he is like a child to me because he is always in my house. Now that he is an adult and not my muharram, do I need to wear the hijab all through in the house since he is with us in the house? I cannot also send him away because he eats and does everything in the house. Yes, of course, you are going to wear hijab because there is one woman during time of Rasulullah Sama, she came to Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, she, "Oh Rasulullah, she has slave. She has slave since he was young. Then he grew up. When he grew up, the woman came to the Prophet Muhammad Sallallahu asking him, Rasulullah, we are with so, so, so. I have forgotten his name, the name of the slave. But we are with him since he was young, but he grew up now. How should I going to do, Ya Rasulullah, with him?" Rasulullah say, he said, you shall breastfeed him, then he will become your Muharram. Breastfeeding this guy, this I don't want to bring this hadith because the hadith is so long and also it has its neat translation. But in all about it, you have to wear hijab because it's not your Muharram. It's not your Muharram, you have to wear hijab. Whenever you call him to come in your parlor or in your parlor, you have to wear hijab before you call him.
And also whenever he was at home, you want to intermingle with him, then you must wear hijab because it's not your muharram. If not, you are committing sin. Then, assalamu alaikum malam, Allah ya samu dace, amin. In regard of apps that calendars da ake ba da lokaci cikin lokacin sallah etc. Wai dole ne mutum ya ƙara lokaci akan lokacin da suka bayar? Misali, Muslim Pro ya ce azahar 12:28, dole ne a ƙara lokaci ko kuma mutum zai iya sallah a lokacin ɗin? Na gode. Mutum zai iya amfani da su, zai amfani da lokacin da lokaci ya yi kai kai, domin su suna amfani ne da yanayin moving of the sun, yadda rana take gudu, yadda rana take tafiya. Za ka suna saita agogon ne da yanayin tafiyar rana. Shi yasa za ga sometimes ya kai da rabi, sometimes sura kwata, sometimes ya dawo baya, sometimes ya yi gaba. Kalandar ma tana canza da kanta saboda an yi programming nata, tana tafiya ne da yanayin. Don haka ba no need ki kara. Ai misali yanzu lokacin shan ruwa ana buɗe baki nawa? Ƙarfe 6:41 a kalanda, according to kalanda. Da lokaci ya yi kawai ki ba buƙatar ki ƙara wani lokaci. Shi ma azhar, the earlier the better, domin Rasul yake cewa afdal amal as-salati fi awwal waqta, mafi alkhairin ayyuka shine yin sallah farkon lokaci. Don haka da lokacin ya kina iya sallaki, amma dan kin jinkirta din babu laifi in akwai wani dan uzuri. Misali yanzu an ce 12:28, ki kai ƙarfe 1. Akwai masu sallah ƙarfe 1, akwai masu sallah ƙarfe 1:30, babu laifi, dukkan lokacin ne. Don haka wannan farkon lokacin ne farawan shi kenan. Don haka zuwa ƙarfe 1, 1:30 duka ana iya yi. In kuma kin bi wannan lokacin yayi insha Allah ta'ala. Allah ta'ala wa alam. Yace assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi, amin. Ina bara addu'a ga iyayena da dukkan musulmai baki ɗaya. Sai na ina roƙon sannan ina roƙon ya biya dukkan bukatunmu. Allah ya samu dace, amin. Insha Allah ta'ala idan muka zo za yi addu'a ga baki ɗaya insha Allah. Ta ce assalamu alaikum malam, don Allah menene fassaran sunan Hanif? Abin da aka ne shine Hanif shine miƙaƙƙen addini wanda ba kwana, shine millata abikum Ibrahim, hanya Annabi Ibrahim kenan, miƙaƙƙen hanya, wato miƙaƙƙen hanya wadda babu pothole, babu rami, babu wata ƙaya, babu kwalba, babu kusa, straight sai aljanna. Don haka namiji Hanif, mace kuma Hanifa. Akwai ɗaliban wanda sani Hanifa, akwai kuma shi ma yaro da na sani Hanif. Babu laifi, suna ne. Abin da yake nuni shine miƙaƙƙen addini na Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Sannan take cewa malam, ni ne ina da yaro sunansa Jamil. Idan na kira shi da sunansa sai mahaifiyata ta ce ba na da kunya. To malam, shine nake tambaya, wata malama ta ce ina iya kiransa da Hanif, shine nake kiransa da Hanif ɗin. Malam, laifi ne kiransa da nake yi da Hanif saboda ɗan farin ne? To mutanen da kenan, ɗan fari ne na farko kenan. Malam, batun lam'a yawa, don haka wannan ba laifi ba ne. Kamar yadda faɗa, abu ne wanda ya zo mana dalilin wannan tarbiyyar da muka samu tun daga iyayenmu, sai ya zamanto mace ba ta iya kiran sunanta, sunan mijinta da sunan shi. Sannan ɗan farko da na biyu ma ba a kiran sunan shi saboda kunya. Ba laifi ba ne da aka saboda girmamawa, amma dan an kira sunan zalla, sunan zalla ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Dan kira sunan mijinki kin ce kaza, ba laifi ba ne, amma dai girmamawa. Shi ma dan farin ma bai da shi, na farko ma dan farin ma bai da asali, amma namiji saboda oganki ne, mijinki ne, akwai daraja, Alhaji, malam, baban wane, zai ji daɗi. Yanzu misali da Allah ki kira sunan shi Habu ko ɗan Ladi, ba zai ji daɗi ba. Shi ma ketanin haba babu daɗi, amma maman wance za ta ji an girmama ta. To amma sunan yaro na farko gaskiya shi bai da asali, kawai dai kunya ce ta mutanen da wanda Allah ya saka masu alkhairi domin kunya ce, amma ba laifi ba ne da an kira. Amma tun ta ce baki da kunya sai ki fahimtar da ita. Shi Hanif din yanzu kenan in kin same suna Hanif, ma'ana matsayin kamar kin same inkiya ne. Babu laifi a samu suna inkiya, ga sunan mutum sai a sa mai wani inkiya, ma'ana a dan samu wani lakabe, babu laifi. Har ma manzo sai akwai wani yaro da ya samu suna Abu Umair, yaro ne ƙarami ma yana wasa, amma manzo sai kisa ya samu baban Umair, bai ma girman balle ya aure, amma annabi ya ce mai baban Umair. To kaga babu laifi.
Don haka dan an samu yaro suna wani lakabi, don haka tunda ta ce ba kunya ne da sauransu, babu laifi dan an ce mai Hanif din, dan ke ki ci gaba da kiran shi Hanif din. Insha Allah ina ga babu laifi insha Allah. Take cewa malam, batun lam'a kuma fa idan mutum ya sa zoben da ya matse shi, idan zai yi alwala ko wankan tsarki sai ya cire? Ina neman ƙara bayani. In dai ruwa baya shiga ciki, dole ba cirewa zaki ba. In kika zo wanke hannun sai ki dan matsa da shi, ya bar wajen, ya dan matsa, sai ki wanke wajen, sai ki mai da shi. Abin da zaki kenan, in dai har ya matsa ki, ruwa ba zai shiga ba. In dai har ruwa baya shiga, to in kika zo alwala ko kuma kika zo wankan tsarki, to zaki dan matsa da shi gaba kaɗan, sai ya dan bar wajen saboda ki dan samu, ba sai kin cire gaba ɗaya ba. Sai dai kuskuren da ake samu shine masu sa zobe a hannun hagu kuma su yi tsarki da shi. Kaga kuskure kenan, mutum ya sa zobe a hannun hagu kuma ya je yana wanke bayan gida da shi, kaga babban kuskure ne. Kaga za a iya samun matsala. Sai dai kaga duk inda ki wanke dole ki cire shi. Da haka mafi kyan zobe shine hannun dama. Hannun dama shine hannun ado da agogo da zobe. Manzo sama yana sa zobe sa hannun dama ne. Don haka koyi da manzo Allah sama shine sai in zobunan suna da yawa, in za a fita a yi ado, a sa nan, a sa nan, a sa nan, a cika hannuwa. Ka sa ko ta da gani gaba ɗai wannan kaɗai ne babu. An wani biki ne da gani an nuno gaba ɗaya zobunan a hannu an cika zobe, babu laifi, an yi ado, dama ko ƴan kwalliya ne, a sauka lafiya. Amma muhallin shayi shine a in dai ya abin da babu laifi. Take cewa malam, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. My mother is a Christian and my father is a Hausa Muslim, but they are divorced. To each time she gives me Christmas food and I refuse to eat, she takes offense. Can I always recite Bismillah and eat the food? Or what do I do? I don't want to offend her. What you do is try to make her to understand. Tell her the rules of Islam over that. I told you yesterday that anything concerning meat and cooked food, you are not allowed to eat it except something that like chin chin, biscuit, minerals and other things. But anything that cook with fire, because why? Because the meat is going to be cooked with the rice. That was why the meat will spoil the rice. But if to say, for instance, now, you know that maybe they cook food with fish, or maybe they bought meat from market, from the meat sellers. You know that, yeah, this is cow meat, and they bought it from meat sellers. Then you can eat it because they slaughter their cows for sale, not for that purpose. But we are talking about the goat that is slaughtered for in the name of that day, or the chicken that slaughtered for purposely for that day. Therefore, you have to make her to understand, Mama, please, I'm sorry. You know you are Christian, I'm a Muslim. We are different religion. My religion is not allow me to eat it, but let me eat this one. You can eat someone. Maybe there is minerals there or biscuit or something that you can eat it. But saying Bismillah cannot make it halal. Saying Bismillah, even someone, they tell you that, now Muslims slaughter it. What some Christians are doing is that, that day they will call a Muslim to slaughter the cows or slaughter the goat for them. Yeah, now Muslims slaughter it. Even Muslim, even Makkah, Liman, even they slaughter that ram or slaughter that goat, can never ever make it halal. Because Allah Ta'ala is looking the intention. Allah Ta'ala is looking what is in your heart. Allah Ta'ala is looking the intention of the owner of the goat. The goat is not yours. Just you are only a representative. You are represented by the owner. Slaughtered. Even if you say Bismillah, wallahi, never ever be allowed to eat it. Therefore, saying Bismillah, because you are not the owner of the goat. The owner of the goat, her intention is to honor the day of that Xmas or Xmas Day or Easter Day. Therefore, you have to make Mama to understand. Mama, sorry, please. Don't be offended. Don't be offended, please. I'm sorry, but let me eat this one. You can eat, you can do that one. But saying Bismillah can never ever make it to be halal, except if you are in situation of hunger. You are hungry and also nothing to eat except that one. Then you can eat it by saying Bismillah to eat it for that purpose. Secondly, take cewa a Christian friend is marrying her daughter. A Christian friend is marrying her daughter. What's your daughter kenan? And she invites me to the guest of honor at the wedding. Is it haram for me to go and to support her Financially, she has been very good and sportive anytime I am in need. May Allah reward you with Jannat Firdaus. As I said, anything marriage, naming ceremony, or celebration of birthday or something like that, you can go. But if that marriage is going to be take place in the church, you are not allowed to enter church. Just you can stay outside. Tell her you can go there. If you go there, tell her, "My sister, you know we are Muslim. I'm here outside." Just find a place under the tree. Stay there, hang there, around there before finish their tabe tabe and hallelujah. After that, you can follow them to the dinner. You can follow them everywhere except in that church. And also you can eat everything. You can eat. I told you that it's only that day, Xmas and Easter meat that you are not allowed to eat. But marriage, if they slaughter cow, goat, sheep, whatever is that, eat it. Eat it, there's no problem for that. Inshallah ta'ala. May Allah forgive our shortcomings. Dai wannan take cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara sani." Take cewa Allah ya saka muku da alkhairi mafi alkhairi, amin. Ƙarin bayani ne akan takardar jiya wacce rubutun bai bari ka gane duka abin da ta na rubuta ba. Mahaifin nawa da ya rasu musulmi ne, kamar na gane insha Allah, musulmi ne, Bahaushe ne daga jihar Kano. Don haka na yi masa gidan a Kano. Na gane ai, yan uba na duk na gane musulmai ai. Na yansa tambayar ma ina ga daga baya ne ta abuna. Na gane duka cewa ta karɓi musulunci tun tana secondary school har tana rufe kanta a cikin ɗaki. Amma bari mu gani. Take cewa ina son na bar wasiya, will kenan, ga lauya na, idan na mutu kuma mahaifiyata tana raye, a bata one third na dukiyata. Na yi adopting yara biyu, su ma a ba su one third na dukiya, sannan one third kuma a yi min sadakatul jariya idan har ban yi aure ba, ban haifu ba. Ina fatan haka babu laifi a musulunce? Tambaya take yi. Nakan aika wa mahaifina da kuɗin cefane Christmas da Easter, laifi ne? Sannan a taya ni addu'a mahaifiyata ta karɓi musulunci da ƙannena biyu da ta haifa wani gida don Allah ya sa musulunta su musulunta kenan kafin su abinan komawa ta gidan mahaifina. Wallahi da na okay. Ba don Allah ba, ba don Allah ya sa na san musulunci kafin komawa ta gidan mahaifina ba, wallahi da na yi ridda, subhanallah. Saboda abun da suka mini bayan rasuwar mahaifinmu na yafe masu, Allahu akbar. Amma na daga na ansa tambaya idan kina jin Hausa, idan kuma what you have done is what you did. As I said, Allah Ta'ala many places in the glorious Quran instructed and commanded Muslims to be kind to their parent. Either that parent are Muslim or non-Muslim. It is compulsory upon you to show kind, to be kind to your parent. Allah Ta'ala many places in Surah Al-Ankabut, Surah Al-Ahqaf, many Surah Al-Luqman, many places. Allah Ta'ala say we instructed a man to be kind to his parent. Therefore, you must be kind. You must be obedient to your parent as long as that obedience didn't contradict Allah's and His messenger command. Whatever they say, like now your mother force you to enter Christmas food, and also it's not allowed to eat it. You will never ever obey her for that. You have to make her to understand, "Mama, according to Islam, it's not allowed. That was why I'm not eat. But let me eat this one." Likewise here, she say here, what you did, Alhamdulillah, may Allah Ta'ala reward you abundantly. Wallahi, this is the way that every daughter or every son to be to his parent. You embrace Islam, and also your parent are non-Muslim, but you purchase house for him, you purchase car for him, and after his death, your brothers, they refuse to give you any inheritance for that, all that one. And also still after that, they squandered everything, everything squandered, and so they came back asking you help, and also still you assist them. Wallahi, you are very kind. Inshallah, we should expect a Jannah, a house, a mansion in Jannah, inshallah ta'ala. You will expect that, inshallah. And also secondly, she said about the inheritance wasiya, lauyanta za ta ba mahaifiyarta. I think your mother is a non-Muslim. Yeah, You can give, because there's no inheritance between you and her. You can give her one third. Yeah, you can do that. Then secondly, ta yi adopting two boys. Two boys, ta yi adopting two boys. To za ta iya one third. Abinda in Islam is that, in Islam, any will can never pass one third. Therefore, if you are persons, you have 3 millions, you die and left 3 millions, Islam is only allowed to take only 1 million. That 2 million is for inheritance. Therefore, now, what you do that is that the correction for this. You can tell your lawyer that your mother and the two children, for instance, as you said, if you die without marriage, without husband and children, if you die for that, you can tell your lawyer to take one third of your wealth to share it between your mother and the children. Then the remaining two then will be taken to treasury, Muslims' treasury, as sadaqatin jariya for you. This is how you are going, but you cannot share it one third for your mother, one third for the adopted children, one third for your sadaqatin jariya. No, it is only one third is allowed. You take one third, then share it between your mother. Then maybe you can tell him that that one third, let him share it into two and give your mother two and share the one for the two children. You can do that. But the remaining two is just you leave it for sadaqatin jariya for you. This is inshallah. May Allah Ta'ala, we are asking Allah Ta'ala in His mighty, mighty name to bless you as a righteous husband and also to bless you with righteous children. Allah Ta'ala has power and ability over everything. Allah can do that for you, inshallah Ta'ala. And also, muna fatan haka. Shine wannan fa. Another one. Take cewa, please, assalamu alaikum, please a taimaka mana da bayani akan masu bada maganin jini, jinai da maganin sihiri. Okay, jinu. Okay, a taimaka mana a bayani akan malamai masu bada maganin jinni da maganin sihiri na sihiri. Na ita ce ko su faɗa wa mutum su ce an mishi sihiri sai an karya, har za ka je sun ce gado suka yi. Yaya abun yake ne a shari'a? Na'am, ilimin jinno da kuma ilimin warware sihiri ilimi ne. Akwai wanda Allah Ta'ala ya hore musu wannan ilimin, akwai su. Amma 'yan 419 sun fi yawa. 'Yan 419, idan wallahi kina jinnu ya kama ke, you must be extra careful. Wallahi, saboda 'yan 419 sun yi yawa. Kina zuwa, wallahi da sun ganki ma musamman sun ga alamar kuɗi, za ce yawwa, masha Allah, 500,000 wannan na kati ne. Yawwa, sannan kuma akwai miliyan 2 na kaza ne. Haka za su ta yi. Don haka dole idan za ki nemi maganin jinnu da kuma na warware asiri, asiri gaskiya ne ana yi, sannan kuma jinnu gaskiya ne akwai su, kuma ana akwai su, kuma ana fitar da su da taimakon Allah, gaba ɗaya su fitar da taimakon Allah. Don haka tambaya ake yi, ina ne ƙwararru wanda Allah ya ba, wanda Allah ya ba, ba 'yan 419 ba, ba 'yan 419 ba. Akwai ɗan uwa wanda ya yi yawo, shi aljana ta aure shi, namiji ne, aljana ta aure shi, kullum sai ta zo ta yi kwanciya da shi, kowace rana sai ya yi wankan janaba, kowace rana, kowace rana. Kuma ya taɓa ganin aljana fili ƙiri-ƙiri ya ganta, ga ya ganta, ya ganta, ta fito siffar mace. Amma a ƙarshe ya yi yawo, ya je Maiduguri, ya je ina, sai da Allah ya kawo ƙarshen abun, ya samu wani malami, Allah da taimakon sa, wallahi yanzu Allah ya warkar da shi, ya warke. Saboda haka, gaskiya ne, ana kuma suna ana gado, akan yi gadon ilimin. Shi ilimi akan gaje shi idan an neme shi. Yawa, idan an, ba irin kuɗi bane da mutum zai mutu ya ce, mutum ya yi kwancen shi ya ce, a in baba na ya rasu zan gaje shi. A ilimi sai an koya. Misali yanzu kaga ga yaron mu nan, ai kaga ga gado ne, amma kuma sai da aka dage ai. Da kawai ya yi kwance ne, ai ni babana malam ne wallahi, kawai mutuwa ya kai, in ya mutu sai ya gaji ilimi, wallahi bai isa ba, ko Fatiha ba zai iya karanta ba.
Ina fata tambayan wai ana gadon jinnun ne.
Okay, jinnun?
Tambayan, ana gadon jinnun ne?
Okay, sun ce gado suka yi, yaya abun yake? Take cewa mutum su ce an mishi sihiri ne, wato an mashi sihiri ne sai an karya sihirin, har za ka ji sun ce gado suka yi. Yaya abun yake a shari'a? Ma'ana gadon aljanu, akan gadi aljanu, akan gadi aljanu daga mahaifiya, akan gada.
Akan gada. Kuma shi yanzu wannan matashin nashi kakannin shi ne, tun kakannin shi suka yi aiki a da ana cikin jahiliya, suka yi amfani da aljanu, suka yi amfani da aljanu jinnu. To sai ya zama to kakannin sun rasu, sai ya zama to suka ce to dole ne yanzu za su dawo ga 'ya'yan, suka bi jikokin. Da haka kanwar shi nan ba aure, shi ma ba aure. Da haka akan gaji haka, amma sihiri ba a gadon sihiri, amma aljanu akan gaje su. Don haka in za a nemi magani, a je a nemi magani ga masana wanda suka kware, kada a je wajen M49. Allah ya ba mu lafiya. Duk wanda aka wa sihiri, Allah muna tauta sunan ka mafi girma, Allah ka ba shi lafiya. Duk macen take aljana, take da aljani, ya Allah kai ne rabbun nas, kai ne kake tafiya da cuta, Allah ka ɗauke masu dukan cuta ya Allah. Ta ce assalamu alaikum malam, ina baran addu'a ne na wata hajiya da muka haɗu da anan, mijina ya haɗa ni da ita, lalurar ido ta ɗauki ɗawainiya ta zuwa asibiti kenan. Allah ya biya ta da aljannar firdaus, amin. Allah ya ma iyayenta albarka, amin. Allah ya saka mijinta ya ƙara ɗaukaka ga mijinta, amin. Allah ya masu duk dai addu'a ne take yi kenan. Wata bai Allah ta ɗauke nauyinta, tana fama da matsalar ido, sai Allah ta'ala ya haɗa ta muna da mutanen kirki suka ɗauki nauyinta, kuma ta masu addu'a. Allah ta'ala ya karɓi wannan addu'a, Allah ya saka masu da alkhairi. Take cewa assalamu alaikum, masu buƙatar last 10 days na CD da complete Ramadan za a samu gobe da ƙarfe 10 zuwa 12 insha Allah. Kina wanda suke buƙatar complete CD daga farkon Ramadan zuwa ƙarshe, insha Allah gobe daga 12, daga 10 na safe zuwa 12 insha Allah za a samu. Take cewa assalamu alaikum malam, ya Allah ya saka da alkhairi. Regarding wannan addu'ar da aka yi na Allahumma ba'id baini wa baina khataya kama ba'adta baina mashriq wal maghrib zuwa ƙarshe, bayan ana yin ta ne takbiratul harama kafin kabbara, ko kuma ana yin ta ne bayan kabbara harama kafin a fara karatun Fatiha? Jazakallahu khair. Ana yin ta ne bayan an yi kabbara harama, bayan an yi niyya an yi kabbara. Mun san cewa niyya da kabbara harama tare suke tafiya, tare suke tafiya. Da haka zuciyanka tana niyya, ba a yi da baki. Zuciyanka tana ƙudurto sallan, bakinka kuma na cewa Allahu akbar. To a lokacin ne ake yin ta, domin asalin addu'a shine Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce ma manzo Allah sama, ya ce ya Rasulullah, mahaifiyata da mahaifina su zan fansa gare ka. Me ake na ga kana idan kai kabbara hama kana yin shiru, me kake faɗa? Sai annabi ya ce mashi ga abin da ke faɗa. Don haka sai an yi iqama an ce Allahu akbar kafin a fara Fatiha ake karanta wannan. Allah ya samu dace. Na kusa ga na ƙarshe yake cewa don Allah malam, put my uncles ko put my uncles, his wife and four children who are kidnapped, Allahu Akbar, during the train attack, and all Muslims in prayer. Thank you. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ta'ala da sunanka mafi girma, kullum muna masu addu'a. Allah ta'ala ya ba su mafita, Allah ya kubatar da shi, ya kubatar da su. Ta ce matar uncle ɗinta da 'ya'yansa guda huɗu suna daga cikin mutanen da aka yi kidnapping a cikin jirgi wanda ya faru kwanaki da suka gabata. Ya Allah ka tsare su, ka tsare musu mutuncin su, ka kula da su. Kuma Allah ta'ala muna roƙonka da sunanka mafi girma, kafin Ramadan ɗin ya ƙare, ya Allah ka sa dukkan su yi sallah a gidajensu. Ya Allah, duk wanda ke hannun kidnapper da wanda aka tsare, ya Allah ta'ala ka sa su yi sallah a gidajensu. Ya Allah kai mai iko ne akan komai, ba mu da ƙarhe, ba mu da dubara. Ya Allah ka kuɓutar da waɗannan mutane gabaki ɗaya. Take cewa da Allah menene hukuncin na yi alwala sai tusa ta dame ni har ba na iya nafilolin sallolin farilla haka su tahajjud da tarawihi rihi. To bare tunda abin ba da bari sai a ce rihi tunda kowa ya gane. Ta sake maimaitawa ne, kaga ba daɗi a sake faɗa. Ta ce rihi ya dame ni, ya damuwa ta, an ce wai a ne ba su yana sa hakan. Yaya matsayin sallolin da nake kenan? Ko na canza alwala jim kaɗan sai na yi?
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح أعمالنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الفرد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك بفضلك يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين أن تغفر لنا ذنوبنا جميعا، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا أرحم الراحمين، وأن تقضي حوائجنا جميعا، فإنه لا يقضي حوائجنا إلا أنت يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء وسوء القضاء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الرجال وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلينا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا، وحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. نسألك بفضلك يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم ارحم جميع موتى المسلمين من لدن آدم إلى يومنا هذا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعاف عنهم وأكرم منازلهم ووسع مداخلهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم لا تجعلها حفرا من حفر النيران. اللهم أنزلهم منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم من كان فيهم محسنا فزد في إحسانه، ومن كان فيهم مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم أبدلهم دارا خيرا من ديارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم أدخلهم الجنة وأجرهم من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه وفارقنا الأهل والأحباب تحت الجناد والتراب وحدنا. اللهم أدخلنا الجنة وأجرنا من النار. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah, abin da malaman suka roƙa mana Allah ka karɓa. Allah ta'ala ka karɓa. Allah muna roƙonka na farko, ya Allah muna roƙonka muna gafara. Ya Allah ka muna gafara. Ya Allah ka muna gafara. Ya Allah ka muna rahama. Ya Allah ka muna rahama. Ya Allah ka muna rahama. Allah ka jikan iyayenmu. Allah ka saka mu iyayenmu da aljanna. Allah ka saka mu iyayenmu aljanna. Wanda suka riga mutuwa Allah ka masu rahama. Allah ka rahama a cikin kabarin su. Allah ta'ala ka shigar da su aljanna da sauran ƴan uwa musulmi gabaki ɗaya. Allah ta'ala ka jikan su. Allah ka jikan su ya Allah. Allah ka san damomin mu a wannan waje, Allah ka yaye mana. Marasa lafiyar mu wanda suke fama da rashin lafiya, Allah ka sani akwai masu cutuka a nan wajen da yawa. Allah ka sani, Allah kai ke warkar da ciwo, Allah ka warkar da su. Allah muna tawassuli da wannan wata mai albarka, muna tawassuli da azumin da muka gabatar, muna tawassuli da sallolin mu da muka gabatar, muna tawassuli da tarawih da tahajjud, muna tawassuli da tafsirai da karatun Qur'ani da muka gabatar. Ya Allah ka yaye mana dukkan musiba da take fama da ita. Allah dukkan damuwa Allah ka yaye mana. Allah akwai 'yan mata da yawa da suke neman mazaje, ya Allah muna tare da sunanka mafi girma da siffarka mafi ɗaukaka. Ya Allah idan sun yi kuskure a cikin neman auren nasu, Allah ka yafe musu ya Allah. Allah sun tuba, Allah ka karɓi tubansu ka yafe musu. Allah ka turo musu da mazaje na kirki ya Allah. Allah ka turo musu mazaje na kirki ya Allah. Allah ka turo musu masu addini masu ɗabi'a kyakkyawa ya Allah. Allah mazajenmu kuma da suke neman mata, Allah ka haɗa su da matan kirki. Zaurayenmu da suka fito suna son su koma gidajen su, Allah sun fito, wasu mazajen sun rasu, wasu kuma an sake su ne. Allah ta'ala muna tawassuli da sunanka mafi girma ya Allah ka koro musu da mazaje na kirki. Wanda suke da marayu, Allah ta'ala ka koro musu da marayu da mutumin da zai riƙe su kuma ya riƙe marayun su ya Allah. Allah ta'ala ka yaye mana damuwa Allah. Allah wa'anda ake bi bashi, Allah ta'ala ka hore musu biya basu da ake bin su. Allah ƴaƴanmu da suke makaranta tun daga nazari, ya Allah ka tallafa musu, Allah ka agaza musu, Allah ka taimake su a cikin karatukansu, da wanda suke Najeriya da wanda suke cin wajen Najeriya, Allah ka agaza musu, Allah ka taimake su, Allah ka tsare su daga mugayen abokanai. Allah ta'ala ka tsare su daga mugayen abokanai. Allah ka tsare mana su, ka tsare musu addinin su. Allah ka tsare, ka sa su kammala wannan karatu lafiya, kuma Allah ka azurta su da kyakkyawan sakamako, kuma Allah ta'ala ka ba su aikin ya Allah. Allah ka ba su aikin ya Allah. Allah ka shirya da ƴaƴanmu, Allah ka shirya da ƴaƴanmu. Allah duka ƴaƴan da suka kangare, masu shaye-shaye, da wanda suke neman mata, da wanda suke neman maza, da wanda suke ɗabi'a mana kyau, ya Allah ka shirya mana su. Allah ka shirya bayanmu, Allah ka shirya da zuriyarmu, Allah ka shirya da ƴaƴanmu. Allah kar ka sanya shedanci da kangara a cikin zukatan ƴaƴanmu. Idan ka sa ya Allah ka cire ta ya Allah. Ya Allah ka shirya da su ya Allah. Ya Allah ƴaƴanmu su ne Kashin bayan mu su ne idan mun mutu matsayin sadakatin jariya. Ya Allah ta'ala, ka shirya mana da su. Allah ka sanya mana albarka. Allah ka ba mu zaman lafiya da mu da matayenmu. Allah, matayenmu Allah ka masu albarka. Allah ka matayenmu albarka. Allah ka mazajenmu albarka. Allah ka zuriyarmu albarka ga baki ɗaya. Ƙasar mu Najeriya, Allah, matsalar da muke fama da ita, Allah ka yaye muna. Arewacin Najeriya, Allah ka yaye mana wannan musibu da muke fama da su. Allah ka dibe mu da idan rahama. Ba wanda zai ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara. Allah kai ne maishinmu. Allah ta'ala ka yaye mana damuwa da muke ciki. Allah ka ɗauke mana wannan kunci da muke ciki. Yan uwa yan gudun hijira, Allah ka ba su aminci, ka mai da su gidajen su ya Allah. Allah ka ɗauke mana wannan musiba albarkacin wannan wata na Ramadana ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka, yan uwa da aka yi kidnapping da ta hanyar jirgi, da ta bisa hanyar mota, da ta ina, ya Allah ka ba su mafita ya Allah. Dan girmanka, dan zatinka, dan sunanka mafi girma, dan siffarka mafi ɗaukaka, muna tausa da sunanka mafi girma ya Allah. Ka sa a kwanakin da suka rage nan, Allah kai mai iko ne akan komai, kai mai tausayi ne Allah, kai mai tausayi ne, kai mai agazawa ne ya Allah. Ka ba su mafita Allah, ka dawo da su zuwa ga iyayensu lafiya. Allah ka dawo da su ga iyalansu lafiya. Allah, matanmu Allah ka tsare musu farjojinsu. Allah ta'ala ka tsare musu mutuncinsu. Allah ka kare su ya Allah. Allah ka kare su ya Allah. Ya Allah ka sa dukkan su yi sallah a gidajensu ya Allah. Muna tausali ya Allah, muna tausali ya Allah. Akwai bukatu da dama yan uwa da suka rubuto, walla babu banda ba za mu iya faɗin dukkan su ba. Allah kai ne mafi sani a lokacin da aka rubuta da wanda bata rubuta ba. Dukkan muna da damuwa, da wanda suke kallon mu dukkan muna da damuwa, iyaye, yan uwa, kanne, yayyanu, maza da mata. Allah ka yaye muna damuwa gabaki ɗaya. Allah ka yaye muna damuwa gabaki ɗaya. Allah ka yaye muna damuwa gabaki ɗaya. Allah ka ƙara mana lafiya. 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 Allah muna roƙonka afuwa da yafiya ya Allah ta'ala. Ka ji kanmu da rahama. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Abinda muka roƙa da abinda muka roƙa ba ya Allah, ya Allah, da abinda muka roƙa a cikin daren Lailatul Qadri da sauran darare da darare da muka yi addu'o'i, Allah ta'ala ka karɓa mana ya Allah gabaki ɗaya. Allah ka sa dukkan damuwa da muke ciki, watan Ramadan na wucewa, Allah ka fitar da mu duka kunci da muke ciki ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.